Da zamani ne wannan rayuwa fa za mu gane yaya tafiyar take ciki ne. To ka kamo dala za mu amsa maka karkai damu. A shirin mun warware bayani don saita abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani. Kamo da lamuryar.
To madalla masu sauraron wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa a wannan babban zaure a wannan makaranta inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullun danganin an gudu tare an tsira tare. Kuma shirin wannan rayuwa mai taken gyara kayanka wanda baya taba zama soki mu raba, shiri ne bulaliya kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana ta Alhamis Allah ka sada mu da shi, dukkanin abinki Allah ka kore mana. Ya Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Ya Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin bamu ji ba bamu gani ba. Allah ka kare muka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fituntunu, hatsaniya ga tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Ya Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Masu tafiya Allah kai su lafiya ya da mana da su lafiya. Mata da maza masu neman aure Allah ya ba su mazaje na gari da mataye na gari, idan an yi Allah ya sa a zauna lafiya. Mata masu haihuwa Allah ya sauke su lafiya, masu neman haihuwa Allah ya ba su zuri'a ta gari. Masu ƙari Allah ya tabbatar da alheri. Su masu to masu sauraro ba zan ce dai komai ba saboda masu tafiya ƙarin suna da yawa, da wanda suke so da wanda muke so mu ƙarawa. To.
Ita gidan ta ita kaɗai ƙwallo quality ne.
Eh, ba faɗa ba waɗanda suke so. Wai ni kenan mala? A'a ni ai malam ni zan masa sai na masa ukun nan sai ya cika sanna duka.
Amma sai ya shekara 80 haka kika ce. Sai ya shekara 80.
Ɗakin gaba dai tana jin.
To, a'a ni dai ta nace masu neman ƙari na sai so a ƙara masa abin kama suna.
Ai da liman take.
Shi ne ai.
Yana daga cikin sharaɗin limanci.
Limanci gaskiya ne.
Wala kuwa a cika mata huɗu cif ko?
cif cif
Tunda shugabanni ne.
Ai shi liman ya aure shi ba liman ya aure.
Haka kika ce?
Allah ga wata wani.
Ki zo amarya ta sauke ki.
Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbal
To kamar da aka sani ma sauraro da ji da sauraro gida yayi gida.
Asiri da yawa yake.
Inda wato muke tare da manya-manyan malamanmu waɗanda ba sa gajiyawa wajen shigowa waɗannan shirye-shirye namu domin ba da gudunmawa. Hannu guda muna tare da shi kansa Malam Salu Sani Mai Nage, mu ne maka barka da shigowa. Ya ji daɗi a tara.
Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi. An tara iyayen gidana. Alhamdulillah.
Ga mai gayya, mai aiki, hasken gwale na mai ɗakin gabas, ƙurin kus, gatan ilimi, Malam Dakta mai girma duka dai na bashi, duka na bashi ƙurin kus shi ɗin ma. Eh, ni ma na ƙara bashi wasu abubuwa su mukaman duka da malam mu ne maka barka da shigowa.
To yan uwana assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Kuma na raba duk abin da ta faɗa rabi na ba ta rabi.
Da huta.
Da abu da cancanta.
To gaskiya ne Malam Dr. Nazir ya Saidi, mu ne maka barka da shigowa.
Muna godiya.
Sai jagora kuma uban tafiya, da inda ake magana aka ce limami ya shigo kuma sai dai ayi kabbara Allahu akbar. Muna tare da babban limamin mu na kwanar Kuntau, Malam Bakir Khalil Ƙofar Kwaru, mu ne maka barka da shigowa da fatan an shigo cikin ƙoshin lafiya.
Masha Allah la quwwata illa billah.
To, malam mai ƙara ƙaimi kenan, duk sanda ya ji na ɗauko batutu sai ya ƙara min ƙaimi ya ce gashi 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 gashi.
Wane mutum? Wane mutum?
Allah ya saka da alheri kuma Allah ya bada aljannan nan.
Amin.
Allah ya ba mu aljannan nan. To, Kamar yadda wato muke bayani, duk wanda yake tafiye da mu ko yake bibiye da mu a cikin wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa, tun a ranar satin farko na ranar Litinin kenan mun ɗauko wasu batutuwa waɗanda muka ɗan haska al'umma.
Su madaukakiya ba.
A wannan lokaci mutane sun fi kallon abubuwan da suke faruwa, musamman tsadar rayuwa, tsadar kayan masarufi ne da ake rayuwa cikin kunci da tashin hankali. Wasu ma su ba sa ci, wasu su ci sau ɗaya, wasu ma kuma haka ake ta rayuwa. Sai dai fatan Allah ya sa mu dace.
Amin.
To kuma wato abubuwan da suke faruwa shine baya ga wannan batu da muka yi magana, sai mu kuma muka yi wani duba da hange akan abin da ya shafi karyar da kayan, wanda zaka ga mutum yana da matsaloli da suka shafi wanda za a iya taimaka masa ba a taimaka mishi ba, zai ɗauko dukiyarsa ko kayansa ya zo zai saida domin ya biya kansa wannan buƙatar ta matsalar ta faru da shi. To amma kuma wajen masu siya sai kaga sun karya masa. Wani lokacin ma mutum a inda ya siya na ɗin zai ji, kuma kayan masu nagarta ne, wani lokacin ma sun tashi, amma mutane suna da wani al'ada sai su karya maka, su yi maka rugu-rugu. Wanda kuma wannan abin shi ma na ɗaya daga cikin abubuwan da suke sa muke ƙara shiga cikin tashin hankali da wasu abubuwa marasa daɗi da suke faruwa da mu. Amma mutane ba su kalli wancan gurin ba, sun fi kallon tsadar rayuwa, wanda wannan abin matsala ne. Hakan ya sa muka fito muka yi ta tattaunawa, kusan sai ka ji wannan ya ce ni ma an mun, wannan ya ce shi ma haka aka mai da kayansa. Akwai mata ce ita kujerunta 150,000 aka zo aka taya 30,000, mai 40,000 na tayawa. Abubuwan da duk marasa daɗi. Wani lokacin ma kamar yadda nake faɗi, abin da ya fi takaicin wanda ka siya a gurin shi kana ganin cewa shi ne zai taimake ka ko ya agaza maka, ko wani dan uwa misali yana da kuɗin da zai iya maka ya taimaka maka ko rashin lafiya ko wani abu, sai ka ji yaƙi. Amma barin kana ta da gona ko gida ko jingina ko wani kadara ka muhimmi, sai ka ji shine na farko wanda zai fara cewa zai siya, kuma abun bakin cikin ya tashi siya sai ya karya kaya. To waɗannan abubuwan ne yasa muka ce za mu tara da manya-manyan malamanmu domin su ja hankali akan wannan, a kuma kula domin a samu mafita. To muna dai tsakan dai da wannan shiri sai ga shi ma limami daga hukumar Hizba, Malam Kuɗi Alkamfa, duk da ya shigo ya ga jerin manyan malamai ya ce shi ya koma gefe, amma duk da haka dai mai masa barka da zuwa da shi ɗaya shi ba shi ma duk yana ciki. Dan yau gaskiya albarka addu'a kawai kuna gama kuma addu'o'i. To bari mu fara ga Malam Bakir. Ka ji wannan shirin kuma kana ɗaya daga cikin wanda jiya ma mun yi magana da kai ta bayan fage akan wannan tattaunawa, wanda kuma na roƙe ka cewa idan har ka samu dama da Allah ka shigo domin a tattauna, kuma gashi Allah ya sa ka samu dama. Malami, zaka iya cewa a farko?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا إماد من لا إماد لا، سند من لا سند لا، غياث من لا غياث لا، حسن التجاوز، منقذ الفقراء، منئم المجامل، البدوه الودوه الودود، شديد البطش، منتقم علينا، جرب بهاء بجمال بكمال بتحقيق بقدر النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أونك يا مؤين. أما بعد، bacin wannan dan taɓa kalashi da nai na kirari ga Allah subhanahu wata'ala da yabo ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To abu na biyu shine ina yabawa waɗannan gundun-gundun malamai da na gani gabas da yamma, kudu da arewa, kowanne ya yi tsinki ya taho nan. Ke dai kin zama yan lele, kuma na yi imani da Allah duk wanda ya riko da malamai, kin ga a cikin zuri'arki ko kina raye ko ba kya raye, da wahala ba su zama malama masu wato fa'idantarwa ga al'umma ba, saboda wannan sunna ce ta Allah cewar duk wanda ya hidimta wa malamai dan a baka dama ka zo ma ka yi tumbuɗi. Ba na manta akwai Malam Sauri a gidan sarkin Gaya, Durumin Iya, masani ne na lugga, manɗi, karuli, sabon nuzuli, a tafsiri da waye duka ya sani gwargwadon iko, amma cewa yake ku zo ku ɗiba mun kusa tafiya, saboda ku ban dama in yi tumbuɗi. Ina kan wato a nan na asibiti, amma littafi ya ce kada a bar ɗalibansa a ce ba za su zo inda yake ba. Idan ya zo sai ya ce ina littafinka. To ire-iren waɗannan, to haka Cikin amincin Allah da karamcinsa gashi bayansa ta wanzu ta zama wato a bar sadarwa. To ke ma haka muke miki haso da nema da ragaba da shakwa. Ubangiji ya tabbatar miki da alkhairi, kuma Allah ya hore miki yadda ke ma za ki zama kin je kin huta, dan kin wa al'umma hidima sosai, ki huta ki buɗe kan gidan rediyon na ke ma da kan kankin kanki farin manzo Allah sallama. Da haka muke wa wato jagororin wannan gida dai addu'a. To bacin haka muka dawo akan abin da muke magana shine ne tsadar rayuwa. Ita tsadar rayuwar nan wani lokaci ne da ya zo wanda kowa sai ya ɗanɗana ya ji. Amma yanzu abin da zan fara nusar da mu 'yan Najeriya guda ɗaya shine yanzu ba babu moderate, babu ɗan tsakiya a Najeriya. Da ne akwai masu kuɗi, akwai waɗanda suke moderate 'yan tsakiya, akwai kuma talaka. Amma yanzu kawai wato competition ne ake yi tsakanin masu kuɗi da kuma talakawa kurum. Yanzu abin da ya kama kenan, ba na tsakiyar nan babu shi. A duk wanda yake da jarin miliyan 5 daga shekara 5 nan gaba da ta wuce zuwa yanzu, to fa ya gama, ya zama shi ma cikin waɗancan da 'yan wa'in wa'in 'yan ko uhu. Wannan tabbas haka yake, ka tsaya ka yi kirdadu ka gani, duk an rushe wannan matsayin. Sai wanda yake da miliyoyi masu ƙarfi yanzu shine yake iya numfashi, sai kuma talaka tulus wanda bai da fus, sai dai abin da Allah ya ɗauka ya bashi gwargwadon iko. To wannan yi bayi zuwa cewar wajibinmu ne mu tsaya tsayin daka mu ga daga ina muke ina za mu. A mu akan kankin kanmu a junanmu dole sai mun yi wa junanmu sassauci. Idan za mu siya mu samu sassauci, idan za mu siyar mu samu sassauci. Kamar yadda hadisin ne ya tabbata cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sanwan iza ba'a wa sanwan iza ishtareta. Dukkan sanda zaka nema din da kuma abin da zaka nema ya zama mai sauƙi ne a rayuwa, sannan in zaka rabu da shi ya zama mai sauƙi ne a rayuwa, ba a kashe ka ba, a ci wato a mutsike ka, a murkushe ka kamar yadda suke. Misali yanzu, kamar yanzu idan ni a mahangata wanda abubuwan da suka faru a gabana na gani, mahauta waɗanda suke fawa su yanka su siyar na unguwa da sauransu, waɗannan na ga sun fi kowa yi wa ɗan adam illa akan irin wannan abu. Ni ana mahangar, saboda ni makiyayi ne shekara 30 da ta wuce. Dabba ta ta kasa zan kirawo a siya, sai inda Allah yi.
Jiya ma mun sun faɗa.
Ta makoci To kin gani, ta makoci za ta zo ta kasa.
Mutane.
Gaskiya tsakanin da Allah mutum biyu sun fi irin wannan, da yan kance. Yan kance su ne waɗanda za su zo yanzu, tunda yanzu kin kaga rayuwa ta tsada, ba a iya zuwa a sai fuloti sannan a tsiro ginin a yi huhu, sai dai wanda ike da jari ƙato a hannu. Yanzu bi ake idan ka ji kango sai ka je ka kai musu labari, kai kuma za su gaya maka ma su ce za mu baka la'ada mai maiko, amma ka sani ya matsatse ne, ya matsu a siyarwa. Eh gaskiya, eh ya matsu. To da haka ni zan baka, in ya cancanci a baka 20,000 sai a ce za a baka 50,000 ko fi haka ma. To cikin amincin Allah sai ka je ka kawo ka shirya cinikin ka yi a baka wannan kuɗin, shi kuma ya taɗe makafa. To ire-iren waɗannan sun faru da yawa burjik, kuma akan haka ake faruwa har zuwa yanzu. Da haka wajibi ne mu hanga ta mahanga addini, ya Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya aji, ya kuma ya kamata a yi, me kuma ya kamata mu yi, daga ina muke ina za mu dosa. Shine misali, dukkan sanda bawa ya matsu ya fito da kayansa ya zo neme ka domin me? Domin ka siya. Ka dubi girman zatin Allah. Allah da zuciya yake aiki, Allah da zuciya yake aiki. Ka dubi girman zatin Allah, idan abin nan ₦1,000 ne, ka saya 800 ma ko 850, ka bashi, zamanto ka samu 150. Wannan abin kaga halak mala ko a gurin ka ya siya ba zai ji ciwo ba.
Gaskiya ne.
Amma ka zo ka siya sai abin nan ₦1,000, ka ce masa 250 ko 300.
Tun wani lokacin ma bai amfani da abin barantana a ce Wani abin sabo ne.
Bai yi ba. Bai yi ba.
Ya siya sai matsala ta farko sai fitar.
Yanzu kamar atamfa ko shadda ko leshi ko wani abu, mafiya yawanci mata suna yin siyansu su je su saka sawa ɗaya sai su dawo da su kasuwa. Su daman wannan bikin ne ba sa so, ka san mace ba ta san kaskanci. To wannan bikin ne take da buƙatar tefi takwari a shiga cikin sa'anni a gwada kwanji. To ta siya, ta kuke, ta yi komai, ta siya da la'alla ma da bashi ne. To sai kuma ta dawo wanda ta siya ɗin nan. To shi kuma fa a nan gurin zai wasa wukarsa. Akwai waɗanda suke ganin da yawa sun yi arziki ta irin wannan hanya, musamman masu sai da gidaje ko wani abu makamancin haka. Kwarai kuwa, irin waɗannan Akwai dabbar da a wannan sallah da ta wuce, sallah babban nan, ragon an siye shi 150,000. Bayan sallah ta tafi maka bata san za ta, sai kawai Allah kuma ya kawo tafiya ta kama suka tafi. Da ta dawo aka nuna mata ga ragon, gashi gashi gashi, ta ba da kuɗi an siya 150,000. Wallahi tallahi ba wanda ta tuna sai ni, saboda ina mu'amalar su. Kawai ta kira ta ce min gashi gashi gashi. Na ce to kin ga yanzu ni ban da kuɗi a hannu, amma bari in kira wani mutum. Wallahi azimin kaga yadda muke gaisa da mutum ne ga kamar zai tsaga ƙasa ko ya abin nan, na zaci zai adalci. Ban tambaye shi nawa ko kuma wani makamanci haka ba, ya tambaye ni siga da siffar ragon, na ɗauko shi na to na kada shi, ina kawo shi. Wallahi da ya dubi ragon nan sai ya ce ƙarshen abin da ragon nan zai ba fa abin da babu a jikinsa, kuma uda ne zabgege. Sai ya ce naira ɗaya naira 30,000. Na rantse da girman zatin Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Bai ji nauyi na ba, bai ji kuma mai kwansu kwansu wani kwansu kwansu zan samu ita a gurin yarinyar ba. Ai kaga idan ba amana sai ta zaci ma haɗo baki muka yi.
Haka.
Kai wannan kimar ka kalla ka.
Wallahi ban ma tambaye shi ba. To kaga daga ƙarshe abin da ya faru, ta dube ni, na ce mata ba wani abu, mu je mu je mu je, kasa fita ne. Muka sauko muka kama hanya muka tafi muka rabu da shi. Sai na kira ta, ina kira ta ce wallahi malam ni har ga Allah na riga na san irin waɗannan mutanen. Sai na ce ki yi haƙuri, akwai wani mai sutura wanda Allah ya masa sutura, maƙoci na ni nake ma raɗin sunan 'ya'yansa da komai da komai, kuma ya tabbatar min da Ammar haihuwa shekaran jiya. Ki yi haƙuri zan ma magana, in dai bai siya ba zai zo ki siya. Wallahi al'azim la ilaha illa mutumin na naira 150,000 ɗin nan ya ajiye mata.
Allahu akbar.
Gaskiya.
Muna zuwa da shi na ce kaji kaji yadda aka yi, ta tafi maka gashi gashi an siya an waye. Sai ya ce ta malam a mai mata da kuɗin ta.
Kenan.
Na ce to shi ke, ta ce ba, ya ce ba na account. Kuma na je na samu wannan ɗin. Na je na samu na ce ma kaji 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 yadda aka yi.
Kima ba.
Eh ai ni ka san dan sari ne ba yadda za a
Ai ko sari, ai.
To kin ga irin wannan abun Allah ina yi wa wanda ya yi wa bawansa rahama.
Rago wajen abu ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa dukkanin Allah yana yi wa bawa duk bawan da ya danyata hanta wani bawa, duk mutumin da ya ga ya zaburo ya ɗauko wani ma fa hula zai ɗauko ya fito da ya ce ga ta asiya.
Allah ya gafarta.
Akalla idan ba za ka siya ba, ɗauki 1,000 2,000 ka bashi, ko ɗari ko ɗari biyar ɗauki ka bashi ka ce riƙe hulan nan, ni ba ciniki tsakaninmu da kai, riƙe hulan nan ka kama hanya ka tafi.
Kamar yadda na faɗa, ƙwarai kuwa.
Wani zubin haƙƙwalla sai ka ji. Akwai wanda ya zo ya min haka ɗin, hular ya ɗauko ya ninko ta ya zo ya kawo min. Na rantse da girman Allah ina makaranta dare da yara muna karatu, sai da muka gama na zaci wani abu ne ka, sai ce a hula ce na ka, ko ba za ka siya ba ka sai wa yara, ba kaza ba kaza ba kaza ba kaza a gida, a yi haƙuri.
A wannan yanayi.
Na kwakuci ko ina jin ko kwana 3 ba yi ba. Na kwakuci abin da zan bayar, na ce masa babu ciniki tsakanin da kai, ka riƙe hularka ka saka, ga wannan Allah ne mai dubawa. To kaga mutumin da duk ya danya ta hantar mai hanta, in ji Allah subhanahu wata'ala, to shi ma Allah zai ɗanyata hantarsa ranar gobe alkiyama. Wato jama'a abin da nake so mu gane gabaki ɗayan mu, ba fa nan ake ji ba, da haka kake ai da ɗan jinjiri ne kai, wanda ma yake tunanin ba za shi lahira ba, ko kuma ba za a yi tashin alkiyama, ko kuma menene makamancin haka. Da su kansu shugabannin ina kira da babban murya, da babban murya, su kansu shugabannin su kiyaye kansu. Saboda wallahi azima a yau shugaban kasa mai girma shugaban kasa ya fito media ya ce wannan hali da ake ciki ina haƙurƙurtar da 'yan Najeriya, amma sekta kaza da sekta kaza da sekta kaza da sekta kaza, shinkafa ta dawo kaza, fetur ya dawo kaza, wane ne ya dawo kaza. Duk da ba mu san menene ya hana shi yin hakan ba, ba mu san wani sirri ne a ƙarƙashi ba, amma a takaicen takaicewa wannan mulkin da ya ɗauko ranar gobe kiyama tsirara za su je gaban Allah, kuma a ɗaure da alƙalai da ainihin shugabannin jagorori, sai dai adalcin ku ya kwanci a gaban Allah. Wata rana sai na Abazar Gifari, Allah ya ƙara masa yadda, wato wannan bawan Allah ya samu gani da manzon Allah da abubuwa muhimmai. Ka duba kissan nan ta dutsen Uhudu, ka duba kissa da suka yi da yana tahowa ina bayan sa, ya ce ya taho ya matso kusa da shi, ya ce ya Abuzar Gifari, yaya aka yi ne na kamar da wani abu a tattare da kai? Yace masa ya Rasulullah, na ga mutane suna ta jagoranci, suna mulki, suna waye, suna waye. Sai ya ce na kamar kai ma kana sha'awa. Sai ya ce ya Rasulullahi, kaga ina ragaba kenan. Amma kaga a lokacin me ya ce masa? Sai ya ce masa a ni ma'aiki Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba zan nema maka jagoranci ko mulki ko sarauta ko wani gwamna ko wani abu ba, saboda ranar gobe kiyama kaskanci ne.
Saboda wani tashin hankali na mai mulki in bai yi adalci, yanzu ranar gobe kiyama duk wani wanda ya jagorance mu, kowaye shi, ranar gobe kiyama zai je gaban Allah tsirara a tsaye da shi, ɗai ɗai da ɗai ɗai, da ni da kai da su da ita da mutanen ƙauye. Ka je ƙauye kai kallon jaza'in da ake ciki da masifar da ake ciki na tsananin rayuwa. Mutumin da yake da 200 suna ta faffaɗa.
Su ma jiya duba gashi suna faɗe kayan nasu da suke ɗaukowa suna ta karyewa, ana ta cutar da su.
Ana cutar da su. Gona ce za ka je ka tarar ga ta a tsaye, haramun ne. Gona na tsaye ta bata nuna ba, a zo a ce an siye, an yi waye, an yi menene. Ka san yanzu kara nan naɗe shi ake a yi masu to a ɓoye.
Karan ma.
Kara. Kara kara.
Bari mu je mu karɓi saƙon talla.
Wani irin na gurasa? Eh.
Daga kwanar Kuntau abubuwan da ya kawo. To za mu koma ga malam sai ka yi kuɗi, ga magajiya ka Asma'u sai kin yi kuɗi.
Yawa.
Tunda ya gaba ko ya tara, to yanzu sai in ci sunan ni kuma. To malam, ka ji abin da Malam Bakir ya fito da su.
Na.
Da akwai wani bayani da ya ɗan yi na batun karan nan, kuma ma ajiye tukunnan mu matsa gaba.
Daga baya.
Na gaba ne na sai ya ci gurasa, sai a nemi gurasa.
Sai ya je Jakara.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Yan uwana masu sauraron wannan makaranta, ita ma babbar jami'a. Domin ita wannan jami'a ita ta haifi jami'a kaddara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To kamar da muke tare da babban liman da kuma manyan malamanmu da suke wannan guri, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Dama mun fi so liman ya ja mu. Ai ba ma san liman ya tsaya a kanmu. Dan da liman ya tsaya a kanka sai dan dolo. Eh, ƙwarai kuwa daga ta kwara muna bayan liman. Eh. Ni za mu ga ce liman ya fara mala. Eh, yawa. In ya taso mu a gaba to sai dai mu karasa. To wannan nukuda mai amfani mai kyau wacce kuma yake da buƙata al'umma da suke sauraron wannan gidan rediyo mai albarka da wannan makaranta su faɗaka kuma in sun ji su sanar.
Haka.
Yana da matuƙar amfani mu gane wannan hali da muke ciki, mu tsaya mu nutsu, mu waiwayi kanmu, mu waiwayi rayuwarmu, mu waiwayi addini da duk abubuwan da muke aikatawa. Kuma kamar da muka za malam ya faɗa mana dangane da abin da ya shafi hudda ta masu karyar da kaya, abin da ya fi takaici malam a ciki, tunda na taso a cikin koyarwa, na koyar a makaranta allo, islamiyya, firamare, sakandare, gaba da sakandare, duk wayannan guraren na da daidai dan gwargwadon abin da Allah ya sanar da ni a kai. Musamman muka koma ɓangaren firamare, na sha jawo malaman mu kunne da kuma faɗakarwa, shine banda abubuwan ma sun yi tasiri an gyara, za ga ana zuwa a karɓi babur, ana zuwa a karɓi buhun shinkafa, a karɓi atamfa, ala gafata malam, za a karɓe ta a dubu kaza, in mutum ya karɓa ya fito sai ya zo kuma sai ya bayar, ya karya da ita ya karɓa take.
Kuma wanda ya baka babur shi zai baka kuɗin.
Shi zai baka kuɗin kuma ya karɓe.
Ni ban taɓa ganin toshewar basira A akwai toshewar basira.
Ya baka babur ɗin 160,000 malam. Sannan malam ya baka 100,000 ya janye 60. Sannan ka ɗauke wannan malam, an zo a baya inda za ka tuna.
Kuma da bashi kenan aka da ruwa a ciki.
Yi Da ruwa a ciki. Lokacin da ake yin kuɗin hutu, ake ba da kuɗin hutu malam, leave grant ake ba da shi a cure, a ce wannan yana April, wannan yana malam, sai da kuɗin hutu ake. Idan zan karɓi leave grant Disamba, yanzu sai in siya, sai a bani a wannan a February nan.
Ba zan haƙuri sai watan ya zo ba.
Sai in sai na mai February. Ba zan iya haƙuri ba. So irin wani abu, sannan aka zo masu kawo irin su mala, irin masu kawo su tsire
Hadisi da jiki ya
Da naman miya.
Da su naman miya da kifi Da kuli-kuli, duk wayannan mala idan aka kawo lokacin is attached to malamanmu na firama sai sun ɗauka.
Naman kai.
Kuma sai ka ji wani ana biya biya kuma ai ta gararan ba.
Bari mu daɗa buɗo ma wani abu irin wani na karyawa.
Can an karɓe Allah gafarta Na'am.
Ka je kamfanoni.
To.
Za ka yi mamakin nan da za a biya albashi, ka ga dododo da mutane suna tsaya, wanda sun baka kuma za su haɗu sun ɗora wani abu kuma suna baya za ka karɓe, kana suna karbiya kuma za su kuma baka.
To.
Duk watan duniya a cikin masifa kake da bala'i.
To idan muka kalle da rayuwa take zagayawa.
Haffa matan banza duk ga su nan.
To.
Haka ake yi.
To kaga akwai tashin hankali a Allah ya gaya mana wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa.
Akwai shashanci a ciki. Aqrabu.
Sadaqa Allahu al-azim. Duk abin da za mu yi mu tsaya mu dubi Allah kuma mu yi adalci. Duk abin da ka san kai ba za ka so ai maka haka ba. Sannan kuma gaba ɗaya muka tattara rayuwar gaba ɗaya, amin malam, Allah ya gaya mana alƙur'ani. Mu zauna mu yi tunani, Me muka manta ne? Ina yawan jin wannan ayoyin ko a gurin sallah. Fazkuruni, Allah ya ce azkurkum. Idan duk abu halin da kuke ciki, ku tuna ni lokacin da kuke cikin yalwa, sai in tuna ku lokacin da kuke cikin tsanani. To mu dinga yawaita kiran Ubangiji, mu dinga yawaita tsarkake shi, mu dinga yawaita yin abin da zai kusanta mu ga Ubangiji a mu'amala, a aiki, a rayuwa, a magana, a abinci. Yanzu da nake ji ake gaya mana sayyada, yanzu da take gaya mana cewa wani suna magana da shi yana cewa bai zai iya tuna sanda ya bismillah da zai sa hannunsa ya ci abinci.
Wallahi da ana cewa sai addu'a ba.
Da ake cewa sai addu'a, ita shi ba zai iya tuna sanda ya bismillah malam.
To Allah ya sa zai yi tunatarwar ta yi amfani yanzu ya fara.
lokacin da To bayan wannan kuma Allah ya ƙara gaya mana
malam. Wannan wace matsala ta zo da shi a
To kaga bai ma tuna ba.
Bai ma manta da
Sannan Allah ya ce washkuruli wala takfurun.
Kar ku Kar ku mun tawaye.
gode mun. To duk abin da Allah yi maka ka gode masa. Duk abin da alhamdulillah ala kulli hal. In kana cikin wata rana an ce Hausa suna faɗa ko kana bakin kura ka gode Allah, wani ya ce ka in ya ko da ce a wannan ya samu matsala.
A ya samu matsala.
Ai sanda kake bakin kura ta riƙe ka kace alhamdulillah sai kura ta kasa gaza ka. Ai sai Allah ya karɓe ka. Shi kenan. Sannan kuma Allah shine walahul hamdu fil ula wal akhirah wa huwa fil akhirah. Kaga da abubuwan a Alqur'ani Allah subhanahu wata'ala akwai surori guda huɗu wanda aka fara su da alhamdulillah. Alhamdulillah allazi anzala ala abdihi kitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Kaga suratul kahfi ce mai ƙarfi wacce manzo sallallahu alaihi wasallam ce mu dinga karanta ta ranar Juma'a. Sannan akwai zumar can ƙarshe inda ƙarshen a ƙarshe akwai wanne ne na ƙarshe wanda yake cewa walillahi alhamdu ko na da ya manta ayar wannan ta ƙarshe. Ita ma ayoyi akwai ayoyi guda surori guda huɗu wanda su kuma ƙarshen su ma alhamdulillah.
Godiya ne, godiya ne, godiya ne.
So da muka kalla sai muka to Allah ya ce washkuruli. Shin dan abin da muka samu muna gode masa? Eh? Wanda duk ya gode wa Allah, Allah zai ƙara masa. Sannan Allah ya ƙara gaya mana ya ayyuhal ladzina amanu sta'inu bis sabri was sala. Mu roƙi kusanci ga Ubangiji mu runda ta hanyar rungumar haƙuri da tashi mai sallah. Ko Allah ya yaba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko inda yake gaya masa kiya ko wa min al-layli fatahajjad nafilatan laka asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmudan. Sadaqa Allahu al-azim.
Na kira.
Saboda haka ya kamata mu gane malam bayan haƙuri a halin da muke ciki, mai haƙurin haƙuri ya tattara a ko'ina. Lokacin da ake cikin wannan matsatsi ka haƙura kai idan kana so ka siya ko za ka siyar ɗin ka zama samahan kamar yadda malai ka mana hadisi iza ba'a samahan iza ishtara samahan iza qaza samahan iza qataba. Ka zama wannan kai haƙuri da zuciyarka tana gaya ma ka kamo Dangote ka bi Dangote ka zama Bill Gates ba shine ba. Taku nawa za a yi abu taku bakwai ne za a sa mutum a cikin kabari. To menene abin da za ka yi mulki kai wannan da shi ba ta yi. Yawwa tun Allah ya gaya wa Karuna lokacin da suka kaga da nan wala tansa nasibaka min ad-dunya. Sannan Allah ya gaya mana idan ma mutum ya tara yayi abin arziki sai ya mutu ko to wala tahsabanna allazina qatalu ko fi sabili qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya walakin la tashurun. Duk wanda ya zo yayi wani abu yayi amfani da shi to ba mu ba in ko ya mutu bai mutu ba, ba kuma rasa wannan abun a cikin kabarinsa zai tare da kayansa.
Kuma wato wani abu a gurguje kan mako.
Na'am, eh malam kawai gurin ku ne.
Na ƙabi'ar sai na ji daɗi.
Na'am.
Wato wannan abin da ya tabbata akan duk wani wanda yake da arziki.
Na'am.
Ranar da zai bar duniya in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato za a bujuro da wani abin alkhairinsa guda ɗaya da ya taɓa yi.
Na'am.
Da wannan dukiyar.
Na'am.
Sai a nuna masa ga irin abin da Allah ya tanadar masa.
Na'am.
La'alla an ɗauka daga nan yayi zuwa yayi abin da za a bashi na lada kamar zuwa ɗan bata.
Na'am.
Ya ga alkhairi fululu funun.
Na'am.
Sai kuma a taro ma tilin dukiyar da ya mutu zai mutu ya bari gata.
Na'am. Inna lillahi wa inna
Sai in nufi cewar ba za a jirkinta mun zo in salwantar da wannan akan ginin masallaci, akan taimaka al'umma.
wannan abu ba. Na'am.
Kamar yanzu da ake cikin masifa nan, ka sai buhun shinkafa kai ta kulla ana kakkaiwa ko wani abu makamanci da haka a dora ma 500 ko 1000 ko 2000 kana bayarwa fi sabilillahi. Malam dora mu ji.
Akwai wani
Yawa malam, shigo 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 shigo.
Wani baiti da na tuna saboda gaba ce. Shehu Hariri Albasri a makamarsa yana wannan magana ta dukiya, sai ce fa wallahi la tugunil magani walal gina idza sakana al musri sara wa sawawa fajud fi maradillahi bil mali radiyan bima taktani min ajrihi wa sawaba.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Sai ce na rantse ma da Allah, la tugunil magani walal gina. Duk estate estate da aka gina da wasu manyan fulotai da aka mallaka da wasu manyan suto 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 da aka ɓoye dukiya, aka ɓoye kayan abinci, aka ɓoye waye, komai ka zo ka ɓoye da mutane su shiga wahala, to la tuguni, ba za su yi ma amfani ba.
Ƙwarai kuwa, ba ta isan maka, ba za su isan maka. Ba za su Ba za su isa.
Amma mai loyin da iza sakana musara wasawa ba, lokacin da wanda aka tsaga kabari aka cusa shi ciki, shi yasa ya ɓoye mutuwa, bai sarrafa ne ran da kowa zai tafi ba. Ka zo ka taskance, ka taskance, alladhina yakunzuna zahaba wal fiddata, sai ya ce me? Wala yunfiqunaha fi sabilillah. Dan haka sai ya ce fajud fi maradillahi bil mali radiyan, kai iyayenka ka yaƙi shedan wajen datsu wani abu na haƙƙin Allah kana raba mutane, kai da liman yake faɗi, mai kwano ɗaya ne, mai kwano biyu ne, mai kwano uku ne, mai taliya ce, mai guda biyar, mai guda 10. Ya ce to fajud fi maradillahi bil mali radiyan bima taktani min ajrihi wa sawaba. Da haka maganar da shi liman yake faɗi da kuma dakta haka take. Idan mutum muna hali da ake ciki ana ta tsananta al'umma, ya kamata mu sauƙa junanmu, domin ko ba komai idan ka kai mutum ɗaya ka jefa mutane miliyoyi a cikin wannan halin, to fa akwai 'yan uwanka a ciki, domin kowa akwai talaka a danginsa, akwai 'ya'yan surukanka, akwai kowa. Kuma in mun koma za mu ga ai akwai hadisi annabi sallallahu yana cewa wato a hadisin da yake cewa irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Idan zaka ga buɗe ma'anar wannan hadisin ya shiga cikin ko'ina, Kamar da yake bari yarhamukum man fis sama, wato jin kan wanda ya halicci sama.
ya shiga sakta ce.
Jin akwai tawili fa jin kan wanda yago jin kan wanda ya halicci sama.
Tafi abun hawa na ɗauko wani ɗan zan ɗora, sai nake ganin mafi sama ɗin nan.
Mafi sama yawa, saboda haka jin kansa jin
ka kula na kanta, amma a Hausance na murji.
Maliman, wato jin kansa zai ta sako mana, zai ta sako mana. Watakila kenan
shi wala makanin mustaqirrun ilai.
Watakila kenan wannan tsananin da muka tsinci kanmu na cewa
irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, ba tawili gu ɗaya yake guda ɗaya. Ma'ana ku kamar dakta ya ji kan waɗanda suke ƙasa da shi, sannan kuma shi waɗanda suke sama da shi kamar gwamnoni su kuma sai su ji kansa. Shine wannan ba yana nufin lallai Allah subhanahu wata'ala shine zai ji kan wanda ya ji kai ba.
Wato a tsakanin nan
idan ciyaman ya ji kan yan local government din, to Allah subhanahu wata'ala zai sallada gwamna kansa.
shi ma ya ji Allah
ka ji gwamna sai Allah ya sallada shugaban kasa
shi ma ya ji kansa.
Fauqahu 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 fauqahu.
Wanda yake
kaga wannan ma'anar ta futa malam liman,
wannan ta zama shamila.
Sannan kuma idan mun koma akan makalla, ai yana cewa ko yassiru wala tu'assiru wa bashiru wala tunfiru. Idan ka buɗe ma'anar yassiru, ku sauwaƙa wa junanku a garin Allah, da a ce muna kowa da ya san nasoshin nan, amma sai ga aikin yana wahala.
Amma malam baka ganin wannan abu idan ka auna duk daga inda source din da yake da akwai, ai hukuma ita ce 100% take da haƙu akan wannan tsananin da ake ciki, ta warware wa al'umma wannan.
Yanzu kamar wannan da muke yanzu kamar karya farashi misali, karya wa mutum abu, kaga akwai mutumin da ya zo gida ne yake da shi kuma ɗan uwansa ne, amma ya ƙi bashi rancen kuɗi, sannan ya karɓe takardun gida, sannan ya samo kuɗin ya zo bashi, ya ce wai saboda lokacin da aka ɗiba ya wuce, don haka shi wannan wucewar da aka yi ya ci gida.
magana da nake faɗi damun anan,
Ya ci
Ya ci filin kai, ya cinye filin. Kawai ya ranci kuɗinsa ya bashi jingina filinsa, kuma sannan bai iya dawo da kuɗin a kan lokaci ba.
Kuma ɗan uwansa.
Kuma ɗan uwansa ne, amma nunawa yake yi ya cinye.
Yanzu in ana so
yanzu kaga yanzu irin wannan abun. Musamman kuma akwai wanda ya faɗa shi kuma gona ce Shi ma yayan nasa bai da lafiya, kanin aka nema ya ba da kuɗin da za a yi magani yaki, amma ana ɗaga gonar ɓirin ya ce shi zai siya. Aka ce wallahi sai dai mutuwa zai yi wani kanin, ba za a sai da gonar ba, a haƙura tunda shi ba zai ba da.
Akwai irin wannan jajirtattun. Yanzu shi wancan da kike magana, idan mugunta ake so a yi wa shi wancan mai kuɗin da ya ce, sai a ce a tattara a bar masa ya je ya mallaka. Inna rabbaka labil mirsad. Fa wallahu allazi la ilaha ghayruhu, sai Allah ya turmusa hancinsa a ƙasa. Saboda zumunci ai ba abun wasa ba ne.
Haka.
Sannan kuma akwai idan dangoginsu ɗaya, wanda kuke da kakanni ɗaya, ba yana da haƙƙi akan dukiyarka ba a musulunce? To shi ma wancan yana da haƙƙi a cikin dukiyarsa da ya taimaka masa. Don haka kaga yanzu idan mugunta ake so a masa, sai a ce ba za a ce ba za a sayar ba, za a ce to kawo ka mallaka din kayi waye. Su waɗannan din sai su yi cycle, su nemi taimako a gurin Allah, su nemi taimako a gurin al'umma, su taimaka wancan din, su zuba wancan din da yake gani yana da arziki. A sannu wannan arzikin sai ya zama faniyan, babu shi. Saboda ai ba a jayayya da Allah, da Allah ya jayayya wa zai wayo? Na'am.
To ni abin da nake gani kai a cikin ban ce komai ba.
Gaskiya ne, gara ka ɗan yi ta
Da farko dai idan muka duba hadisi, ma'aiki ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ba za ka zama ma mumini ba sai ka so wa kanka abin da kake, sai ka so wa dan uwanka abin da kake so kanka. Wannan wani irin kwarewa ce ta ma'aiki ta sanin dan adam, sai ya kafa maka misali da kanka, saboda kowa ya fi son kansa. To duk abin da kake so kanka, in dai kai mumini ne, shi zaka so dan uwanka. To ka kare masa, kaga akwai rashin imani. Sannan ma'aiki ya ce wallahu fi aunil abdi ma dama abdu fi auni ake. Allah zai taimaki bawa in dai na taimakon dan uwansa. To inda abin ya samo asali ni a gani na, wato canjawa muka yi daga yanda ake tarbiyya. Da ana tarbiyyar mutane ne akan azima. Kowane al'amari a ɗauki al'amura masu tsauri na imani. Amma yanzu sai malamai da shawarsu komai sai a yi tawili, a ce ai ba komai, ai kasan zamani ne, ai wane ne, ko ba haka ba ne ba? To wannan shine babban illar. Shi Abdullahi Gwandu ya fara magana akan jama'ar su, ta ce sai ka ga mutum yana abin da ya ga dama, in kai mun magana sai ya tawili, yawa wa wala ma ƙarfi kila fi wa dallasa. To wannan shine babban matsalar da ta same mu yanzu. Yaya mu da muke musulmi, cewa an je yaƙi, sahabbai an musu jini, ana taimaka musu da ruwa, mutum ya za a ba shi ruwa ya ji dan uwansa yana nishi, ya ce ya nuni, ya ce a bawa dan uwansa. To haka fa aka tarbiyyancin mutane a da. Amma yanzu mu ba ma wannan tarbiyya, mun koma kan tawili. Saboda haka yake haram yake halal, ba ruwanmu da cewa ka tsantsance halal. In ma kai wani abu sai mutane su yo kanka.
Sai su gyara maka.
Yawa.
Sai su gyara abun ma.
Yawa, Yawa, sai wasu ma sai su ce wai ko wannan ma ba shi da arziki, ko a cikin kwarin biyu aka sa shi ma ba zai arziki ba in kai wani abu.
sai sabo ne ma ya bai kuskure ma.
Idan Allah na tuba, astaghfirullah, idan mutum mai imani ne, dan girman zatin Allah, ka zo ka kalli fuskar wanda za ka sai kayansa. Wani gidansa zai ce zai ya siyar, ga iyalin ga komai a ciki, kuma ka bashi haya. Saboda bakin zalunci irin namu, wanda fa wallahu allazi la ilaha gairahu, sai Allah ya karya su a gadan baya. Masu irin waɗannan ko me suka tara, jini baya maganin kishirwa. Ga fashi zai zo ya zauna, ga dillalan, wani zubin har a kira mai unguwa a saka shi a ciki. Alhaji ai dauriya za ka yi ka siya. To idan ka kalli fuskar wanda za a siyarwa, ala gafarta mana, a fuskarsa za ka ga tashin hankali da musiba. Amma jarabar cewar wani ma matarsa ce, akwai mutumin da na sani, matarsa ya je aure yarinya. Shi sa duk wanda ya daga daga shekaru masu yawa, in dai ba ƙarfin gagarumin arziki da ka haƙura da ƙauran yare yaran nan, billahi allazi la ilaha illa huwa. Gane ka gane. To ai daman duk wani abu ne irin wanda zai nuna maka ai shiga masifar ce ba a so. Wannan yarinyar da ta garo masa, mu sai da wannan gidan, ka ban 200 in sanja kayan ɗaki, na rantse da wanda raina yake hannunsa. Sai ya ce to ɗansa shi yake sai mai gidan, ko shi ya fara sai mai gidan, kai ka sani.
Allah ya masa.
To haka aka dinga har ta kai shi. Kun san inda ta kai shi? Sai ta kai shi ƙarƙashin me?
Ƙarƙashin wannan abada shugaban ƙasa ya hana yin gini a cikin wannan abin nan.
Wannan
High tension.
High tension. To idan ka kalli fuskar wannan mutumin, za ka ga cewar a cikin musiba yake, amma ran da na zo ina masa abin nan, ban taɓa faɗa kalmar ba. Na dube shi na ce, "Kai, ka saki wannan, ka rabu da ita."
Ya Allah
Yayi duru duru duru, shi malam ba za ka gane ba.
To malam, lokaci ya ƙara.
To kin gani, sannan magana ta ƙarshe, magana ta ƙarshe, an tambayi mu aiki Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, aka ce menene ihsani?
Ina.
Meye ihsani? Ba na wancan hadisin na Buhari ba. Menene ihsani? Ana tambayar sai ya ce wa za a kullu shay'in ala makanihi. Malam da ya ɗau hula sai ya sa ta aka, bai sa ta a kafa ba, da ya ɗau takalmi sai ya saka.
Sha aka yi.
To kai da ka zo za ka sai abin nan, in sana'ar ka ce, kafi kowa tsanin me za ka samu a kai, me za ka duba. Shi kuma wanda ya yi ka yi kage, ka yi kage abin, ya fi kowa kallon ka, ya fi kowa sanin zuciyarka. Duk abin da baka tsarkake Allah a cikin zuciyarka ba ka yi shi, billahi lazi sai ya zame maka musiba a rayuwa. Dan haka ni da wannan zan kulle cewar shugabanninmu su dubi Allah, su dubi Muhammadu Rasulullahi. Bayan Allah suna cikin musiba da jaza'i da waba'i. A ƙofar gidana yata ta yadda doya guda biyu yan muri-muri aka muna zaune da gida. Eh, a dafaffiya yan muri-muri wanda kana so ka sani a wata kwana.
Allah ya gawata.
Wallahi almajirai suka zo suna li'annahu ya duru, suna kaiwa suna kawowa. Makoci na ya ce to muka dan matsa, muna matsa, ya zo ya danke doyan nan ƙwaya biyu ba tafi kan farce ba. Ya bushe, ya sa a baki, wannan ya sa a baki. A wannan Najeriya tamu a cikin Kano.
Ga to ga masu cin ganye muna ganin To
Ga masu cin ganye.
A cikin wannan halayya a gurguje.
Muna cikin
Kaga wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wa thamarat.
bai ishe mu ba.
Sai Allah ya ce wa Bashir sabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu
To duk yan Najeriya da bakin ku
To ya ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To malam, kuma ana magana sai addu'a, sai addu'a, amma mutane ba sa sai.
Yanzu malam da aka zo lokacin da muke ciki malam ana
Yanzu lokacin da aka zo siyasa.
Da babban limaminmu wanda ya ɗau ɗini akan halin da rayuwa take ciki, limamin kwanar Kwantau, Malam Bakir, Allah ya saka maka da alkhairi. Akwai Malam Sani Dirmin Daje ko Daje, akwai kuma shi kansa Malam Kuɗibi Ali Kamfa wanda shi ma ya shigo. Duka dai yau mun haɗa zauren malamai a wannan shiri mai albarka, kuma Allah ya saka da alkhairi. Da fatan abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure ta tuntuban harshe ko muka saba wani, Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar, Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare muka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsananin nan, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki, ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Ya Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. To a madadin kowa da kowa da wannan malamai, Allah ya saka muku da alkhairi, ya biya ku da gidan aljanna. Da su malam sai kayi kuɗi, kuma ga mama ma sai kin yi kuɗi. To kai tsaye daga wannan gida mai albarka muke ta ku ci gaba da kasancewa da mu akan mita 88.5 da FM da zamani. Ma assala.